Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙisas Hayat. Wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ta girgiza kai ta ce, na yi alƙawari wa kan kaina cewa ni ce zan yi silar bayyanarka in damƙa ka ga hukuma. Kai ma sai ka ji irin baƙin cikin da na ji. Stupid Jaiz. Ta rushe da kuka tare da dukan filo. Dakta da kanshi yake tuƙa motar yayin da ita kuma take zaune a kujerar mai zaman banza. Sanye take da baƙar abaya yayin da ta naɗe kanta da gyalensa. Ta yi kyau sosai da ita kamar wata balarabiyar Dubai ɗin. Tare suka fito da dakta yana riƙe da hannunta suka shiga cikin mall ɗin. Yayin da yake sanye shi kuma da babbar riga sai saɓa ta yake yi. Ya dai sauya daga likita zuwa bahaushensa. Cike da farin ciki da nishaɗi suke ta sayayyarsu. Duk abin da ya masa kyau ɗauka mata yake yi yana ba ta labaran dariya har da ƙyalƙyalawarta. Sun kusan gamawa aka kira shi daga asibitinsa cewa akwai buƙatarsa da gaggawa. Sweetheart, wai nema na ake yi da gaggawa a asibiti, ya za mu yi kenan? Dad, siyayyar ai ta isa haka, ba sai mu tafi ba? A'a, ba ta isa ba. Yanzu kin san me za a yi? Je ki ta can ki tsinto wasu, ni kuma zan yi ta nan ko zan ga abin da zai dace da Farhata. Dad Allah? Dad Allah, oya, mu je ki yi yadda na ce. Kalar shagwaɓa ce ta tafi wani ɓangaren yayin da shi kuma ya yi wani ɓangaren da kwando a hannunsa yana mata dariya. Da zolayarta daga can ita ma ta yi dariyar. Tana ta kalle-kallenta don ita babu abin da ya mata a gurin, idanunta ya sauka kan wani turare. Ta kai hannu ta ɗauko shi tana dubawa kamar daga sama ta ji an ce, Dubai abayar da ta dace da kyakkyawar balarabiyar likita da nake gani a gabana. Jim tai tana nazarin maganar kafin ta juyo a hankali yayin da dara-daran idanunta suka ƙara haske a cikin farin glass da ta sanya wa idanunta. Sanye yake da jallabiya fara ƙwal, ƙafafunsa suna cikin baƙin sau ciki yayin da kansa yake ɗaure da koren hirami mai masifar kyau. Ya yi ɗaurin irin yadda mata suke ɗaura ɗankwali sai ya yi wata masifaffiyar kyau. Ya zo da sabon wanka. Kamar dai ba shi ya yi maganar ba, fuskarsa a tsume take, ta yi matuƙar mamakin haɗuwa da shi a yau ma. Hakan bai ɓoyu ba sai da fuskarta ta bayyana. Da yatsa ta nuna shi zuciyarta tana harbawa. Tana ƙoƙarin yin magana ya tari numfashinta da cewa ni ɗin ne dai. Har kin manta cewa na faɗa miki cewa za mu haɗu cikin wannan yanayi? Ya ɗan ɗaga girarsa yana nuna mata zanen da ya bata a waccan ranar. Kallon jikinta ta kamar wacce ta mance kayan da ta saka, shi ma ta kalle shi. Exactly zanensa, yanzun kam tsoro ne ya bayyana a kan fuskarta. Ta ce wane ne kai? Ko kai aljani ne? Dariya ta bashi amma ko da wasa bai nuna hakan a fuskarshi ba ya sake tsumewa ya ɗaga gira a hankali. Gizonsa ya ƙara bayyanar mata. Cikin wata irin murya ya ce ga shi kin faɗa ko sai na ɓace a gabanki. Tana masifar tsoron aljanu don haka ta rintse idanunta jikinta na rawa. Ta ƙwalla ƙara mai matuƙar firgitarwa ta zube a gurin. Daga layin da dakta yake ya jiyo ƙararta da gudu ya nufo inda take bayan ya zubar da abubuwan da suke hannun shi. Ma'aikatan gurin ma suka biyo shi da gudu. Kwance suka tarar da ita a sume cikin masifaffen tashin hankali dakta ya sunkuce ta. Yana kiran sunanta ya fice da ita gurin mota aka buɗe masa ya sanya ta ya rufe. Ya shiga gurin zamansa ya tashi motar yana ta kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asibiti ya wuce da ita kai tsaye. Bayan awa ɗaya gaba ɗaya ahalinta suna gurin, kakanninta da iyayenta har ma da yayyinta. Ke doguwata, daga zuwa sayayya sai ki suma? Wataƙila ma doli-doli ce ta sumar da ke. Uzairu ke faɗin hakan cikin wasa don a lokacin ta farka. Kakarta ta mace ta ce Uzairu, ka ƙyale Happiness yau. Ba ta gama dawowa daidai ba, kar ka sake firgita ta. Ina ga ya dace in koma mall ɗin nan su duba min abin da ya saka ta sumewa. Cewar dakta. Kakanta namiji ma ya ce ya kamata a yi hakan don gaskiya Happiness ba ta da saurin tsorata. Ba ta cika jin tsoron abubuwa irin haka ba. Ko ma dai mene ne?
Da sun duba na'urar CCTV za a gano. Ta ɗan dafe kai ta yatsuna fuska ta yi ‘yar ƙara, gaba ɗaya suka juya gare ta. Wallahi aljani ne, aljani ne kaka. Aljani a ina kuma Happiness? A mall ɗin na gan shi da idanuna. Har da fuka-fukansa ko? Ya ma tashi sama kamar tsuntsu, ko ba haka ba? Cewar Abid ya ci gaba da cewa, waɗannan soki burutsunkin, ai sai ki tara shashashai ‘'yan uwanki ki musu. Wa ya taɓa ganin aljani? Ke dai kina cikin damuwar hana ki aikin jarida da aka yi. Hakan ya baki matsala saboda sangarta kika saka ihu kika faɗi, ko ba haka ba? Da yake Abid ne ya maganar, ko tari ba ta yi ba sai dai kalar tausayin da ta yi. Kakarta ta ce, wai kai Abid, me yasa kake takura wa yarinyar nan ne? Duk dangi baka ga kowa ba sai ita saboda baƙin hali, ka bi duk ka takura wa yarinya? Saboda ita kaɗai kuka sangarta take yin yadda ta so. Ke kuma sai ka ce da ke nake magana ta. To shi kenan. Idan ƙarya nake yi a je a duba mana, na tabbata sai kun gaskata abin da na faɗa daga baya. Mu je Abid, dan ban ƙi ta taka ba, amma ai Hausawa sun ce gani ya kori ji. To Dad, ya ce tare da hararar Farha. Uzairu ma ya ce zai bi su, kallo ɗaya Abid ya masa. Ya saurin ja da baya, sam jinin Abid da Uzairu bai zo ɗaya ba. Bayan sallamarsa da yake amsawa ko gaishe shi baya sauraron sa, balle ya amsa. Shi mamakin familinsa yake yi da suke son Uzairu. Ya tsani namiji da surutu irin na Uzairu kamar wata mace. A mall ɗin suke gaban na'ura ana dudduba kowane motsinta har zuwa lokacin da ta faɗi, amma ba a ga komai ba. Ko tsayuwarta da shi ba a nuno ba balle hirar da suka yi. Daga inda hannunta ke kan turare sai ɗan waigowa da ta sai ihunta da faɗuwarta. Ikon Allah. Ga shi kamar yadda ka ce ne Abid, babu komai a gurin da zai razana ta. Hakan ba zai rasa nasaba da damuwa ba. Haka ne Dad. Dakta ya kalli masu aikin ya ce, ok, to ni zan wuce, na gode matuƙa da ƙoƙarinku. Allah ya biya. Nan dai suka yi sallama har da manaja suka tafi. Ta sha matuƙar mamakin jin cewa ba a ga komai a cikin ɗaukar kyamarar CCTV ba. Hakan ya jefa ta a ɗan tunani, ta ɗago ta kalli Abid. Tana son masa magana tana tsoro, ya gimtse tare da faɗin, yaya ne? Ta marairaice ta ce, yaya, kai ma fa ka taɓa ganin shi. Aljanin ko i? Dad, yarinyar nan tana buƙatar hutu. Mominta ta mata allurar bacci, daga ta farka everything will be normal insha Allah. Ya fice hannunsa ɗaya riƙe da waya yana daddannawa, ɗayan kuma yana cikin aljihun wandonsa. Kakarsa tana hararar inda ya bi ta ce, ja'iri mai fitinar tsiya. To ai shi kenan, sai a yi mata allurar, idan ta samu damar barcin ma hakan zai fi. Ta ɗora kan Farha a kan cinyarta tana shafa mata kan tare da rarrashinta. Cikin ladabi da biyayya ya nuna masa fuskar kwamfuta da ya gama sarrafa ta yanzun yana cewa, ka kalla, na yi kutsen cikin nasara ba tare da sun ankare ba. Yanzu babu wani ɗauka da ya ɗauki hotonka a mall ɗin. Jinjina kai ya ce, uhum. Ya juya ya fice daga gurin hannayensa a rataye a bayan shi. Bayan sati da faruwar wannan lamari, zuwa yanzu Farha ta samu nutsuwa sosai. Dan kakanninta suna bi suna ba ta ƙwarin gwiwar cewa ta daina saka damuwa a ranta. Idan ma tana haɗuwa da wani mutum a gurin, to ba aljani ba ne. Ƙila irin samarurrukan nan ne da idan sun ga budurwa dole sai sun kai mata farmaki. Ta yiwu salon nuna miki soyayyarsa kenan. Kakanta da kanshi ya je gurin wani mai ba da maganin da ya san shi mai suna ɗan Nijar. Ya karɓo mata magani don a cewar ɗan Nijar ɗin duk fitsarar aljani da nacinsa, matuƙar ta cakuɗa a mai tana shafawa to ba zai ko kusanci inda take ba, balle ya takura wa rayuwarta. Don haka ta yi imani da cewa ba za ta sake ganinsa ba a rayuwarta, don ita ta fi haƙƙaƙe cewa aljani ne. Da wannan yaƙinin nata ta fara zuwa aiki a asibitin mahaifanta, amma ba ta cika ba wa aikin lokacinta ba kamar aikinta na jarida. Tana matuƙar begen aikinta a zuciyarta, duk da haka takan yi aiki da kwamfutarta wajen aika rahotanni kamar yadda ta saba. Tunda ta fara aikin ba ta sake haɗuwa da shi ba har tsawon wata ɗaya, saboda haka ta sakankance ta ci gaba da rayuwarta. Tana cikin ofis tana gamawa da patient ɗinta da take gabanta ta ji an ƙwanƙwasa ƙofar ofis ɗin. Hakan bai sa ta mai da hankali a ƙofar ba ta ce, ki je ki sha waɗannan magungunan. Allah ya ba ki lafiya. Amin likita, na gode. Ki ce wa mai ƙwanƙwasa ƙofar ya shigo.
To, ta ce tare da ficewa. Tsawon minti 1 da wasu sekon sai aka turo ƙofar tare da sallama. Da gaggawa ta kai dubanta ga ƙofar. Abin da ta yi tsammani ta gani, tsayawa ta yi tana kallon sa har ma ya ƙaraso ya zauna a kujerar mara lafiya. Ba ta daina kallon ba, ya kaɗa mata yatsu a fuska ya ce, na miki kama da mutane ne? Ta ƙyafta idanu sannan ta sauke ajiyar zuciya a ranta ta ce, wannan mutumin ɗan bala'i ne. Yanzun kam na gano cewa kai mutum ne, ba za ka sake firgita ni ba. A fili kuma ta ce, a cikin mutanen ma kuma fitinanne ba? Wai kai me kake nema a gurina ne? Ta kafe shi da idanu. Ya ƙara mata yalwataccen murmushin da ya sace hankalinta. Gaskiyar magana ya mata bala'in kyau yau cikin shigar da ya yi da kuma salon gyaran fuskarsa. Jallabiyarsa ta yau ruwan toka-toka ce da adon green a wuya da ruwan jinin kare. Ya ɗaura hiraminsa kamar ɗaurin ɗankwalin mata, kwanciyar sajensa da ɗanannen bluetooth da ke kunnensa sun ƙara masa kyau. Ya ce, yau dai kaina ke masifar ciwo. Ya dafe kai, sai me? Sai na samu lafiya bayan shigowa ofis ɗin babban likitata. Tsayawa suka yi suna kallon juna, ta rasa ma amsar da za ta ba shi. Ya sarƙe yatsunsa guri guda yana ci gaba da kallonta sai ta ji ya fara ƙirge one, two, three. Gaba ɗaya ya rikita ta, ta rasa me kuma yake nufi da wannan ƙirgen maganar. Maganar da ya yi ta dawo da ita daga tunanin da ta tafi. Dakta, ina jin ƙishirwa, ko ba ruwa a ofis ɗin ne? Ba tare da ta ce komai ba ta miƙa hannunta ta buɗe firij ɗin ta miƙa masa gorar ruwa. Ya karɓa ya ɓalle murfin ya kai bakinsa ya sha rabin gorar sannan ya ajiye a kan tebur ya ce, ki dinga shafa zallar man shafawarki, ni mutum ne amma ba kamar kowa ba. Ina da wata baiwa ta musamman da ba kowa yake da ita ba. Idan na ga mutum nakan yi hasashen abin da zai iya faruwa da shi a rayuwarsa ta gaba. Kai ɗan duba ne kenan, ɗan baiwa dai, misali, me zai faru da ni nan da minti 10? Kafin ta ƙarasa maganar wayarta ta fara ringing, ta bi wayar da kallo, murmushi ya ce, ba ma sai minti 10 masu zuwa ba. Wannan wayar an kira ki ne domin a sanar da ke cewa an yi kidnapping ƙawarki, barista, ‘yar barista Tanko, kuma ba kowa ya sanƙame ta ba sai Jaiz. Dariya ma ya bata ta ce, wai Hafsat? Maimakon ya amsa sai ya mata nuni da ta ɗauki wayarta, ta masa kallon rainin wayo don ta san Hafsat tana London. Kuma wai an yi kidnapping nata a Najeriya. Ta ɗaga wayar ta kai kunnenta ta yi sallama tana kallon gefe, a razane ta dawo da kallonta ƙasan kansa. Wayar hannunta ta faɗi. Ya ɗaga mata gira irin kin tabbatar yanzu? Muryarta tana rawa ta ce, wane ne kai? Ya kau da kansa gefe tare da yin wani irin murmushi na musamman. Sannan a hankali ya ce, Abdulbar. Ya juyo suka haɗa idanu, da ƙyar ta iya kare kanta daga faɗuwa yayin da take ƙoƙarin komawa mazauninta. Zuciyarta tana harbawa da ƙarfi, ta rintse idanunta tsawon saƙon 20. Sannan ta buɗe su a kansa sai dai ta kasa cewa komai. Ya tsira mata idanu kamar mai shirin zuƙe ta a maita sannan ya kai yatsansa saitin fuskarta yana nuna gashin idanunta da yatsa. Idanunsa cikin nata ya ce cikin muryar raɗa, matuƙar, matuƙar kyau. Babu abin da zuciya take ƙi a wannan fuskar, masha Allah. Ji ta yi kamar yana zarge ta da igiya, ta kasa ko da motsi ne. Ya janye hannun daga fuskarta tare da buga mata tebur, ta yi firgigit suka sake haɗa idanu. Ba tare da ya yi magana ba ya tashi tsaye ya sanya hannayensa a aljihunsa ya juya ya fara tafiya. Yayin da idanunta suke bin sa sai da ya kama mariƙin ƙofar kafin ya tsaya ya ce, babu kokwanto, kai tsaye daga zuciyata. Ya tsahirta sannan ya juyo suka kuwa haɗa idanu ya ce, uhibbuki. Yadda ya yi magana ya sanya rayuwarta a kwale-kwalen ruɗu. Ya sake yin amfani da damar da ya samu ya hura iska a tafin hannunsa ya kashe murya da ido ɗaya ya ce, I love you. Daga haka bai ƙara jiran saƙon ba ya juya ya fice da sauri. Kicibis suka yi da CID a bakin ƙofa har sai da suka kusa gwara wa juna kai. Kallon kallo suka yi yayin da CID ya gyaran murya ya ce, sorry for you. Cewar guy ɗin tare da barin gurin. CID ya daɗe tsaye a gurin bai iya ɗaga ƙafa ba, haka kawai jikinsa ya mutu sosai da suka haɗu. Da suka haɗa lissafinsa gaba ɗaya ya warware, can dai ya dafa ƙirjinsa ya sauke ajiyar zuciya ya ce, oh God.
Yana da kwarjini, ga kyau ya masa yawa. Dole in ji haka. Ba tare da ya ƙara yin wani tunanin ba, ya ƙwanƙwasa ƙofar ofis ɗin Dr. Khadija. Ya yi ta aikinsa a kanta ba tare da ta san ko shi ɗin waye ba. A lokacin da yake gabanta a matsayin mara lafiya, a gurguje ta sallame shi, ta tattara komai ta wuce gidan kakanninta. Ba tare da ta sanar wa iyayenta ta bar asibitin ba. Ko da ta je gidan ma ba ta bari kakanninta sun ji dawowarta ba, ta shige ɗaki ta kulle kanta. Ba ta buƙatar hayaniya a lokacin, so take ta samu kanta ita kaɗai ko ƙwaƙwalwarta za ta saitu, don yanzun kam a wargaje. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.